بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وحكم من سب سائر أنبياء الله تعالى وملائكته واستخف بهم أو كذبهم فيما أتوا به أو أنكرهم وجحدهم حكم نبينا صلى الله عليه وسلم.
Kaga hukuncin duk wanda ya saki harshensa ga sauran annabawan Allah. An yi bayani akan kaga yadda tsari yake ko? Idan za ka yi magana akan da'iratun nubuwa, to ka ware shugaba ka yi maganarsa shi kadai. To sannan sai kuma ka ɗebo sauran annabawa ka yi maganarsu. Domin shi ne rana wanda dukkanin waɗannan anbiya'u shi suke kewayawa suke samun haske daga gurin Allah. To da haka shi sa Alƙali Iyad ya ga Ubangiji ma haka yake yi. To saboda haka sai shi ma ya ɗauki wannan ƙa'ida. In ka duba ƙur'ani sai a yi zancen shugaba, sannan kuma a ɗebo sauran annabawa a yi zancensu. To saboda haka Alƙali Iyad ya ce duk wanda ya jefa harshensa a kan sauran annabawa ‘yan uwan shugaba, wa mala'ikatahu da kuma mala'ikun Allah, mutum ya zagi mala'iku, kaga ashe kalmar zagi kwata-kwata ba ta da mahallin zama a cikin addinin musulunci. Harkar zagi da harkar rashin mutunci da harkar izgili, musulunci ba ruwansa da wannan harka, baya santa. Saboda haka ko mutum ya wulaƙanta mala'iku ko ya zagi mala'iku ko kuma ya izgili da su ko kuma ya ƙaryata abin da annabawan suka zo da shi ko ya ce san bai yadda da su ba ma, to wannan hukunci da aka faɗa idan mutum ya taɓa shugaba ya jefa magana ga janibin manzo Allah, to wannan hukuncin za a yi masa. To saboda ai su annabawa da kake ganin su sun fi kowa matsayi malam. Su ne mafi tsada mafi tsarki a cikin da'ira ta tafiya zuwa ga Allah. Shehu Tijjani yana faɗa cewa duk mukamin da ka ganka da shi inda ba annabta ba ce to akwai na gabanka.
Allahu akbar.
Mukamin annabuwa ba dama. Mukamin annabta sai wanda Allah ya zaba. Wannan abu ne mai ban mamaki. Shugaba yana cewa inna lirrisalati a'ban. Annabta nauyin da yake da cikin ta ba dan gangani ba ne. Suna gogayya da ahwalu daga Allah masu ƙarfi. Kuma martabobi martabobi ne. Shehu yana faɗa cewar da'iratun nubuwa idan aka a ce wannan annabi ne ba mursali ba, to idan da za a ɗauko ilimin Allah na mursali a ɗora wa wannan annabin narkewa zai yi. To haka abin zai ta tafiya. Haka su mursalai idan aka ɗauko ɗaya daga cikin ilimin wato ulul azumi minar rusuli irin sa annabi Musa sa annabi Isa, duk ƙasaitar mursali idan aka ɗiga masa mukamin su guda ɗaya a gurin Allah narkewa za su yi. To haka su ma su ulul azami minar rusuli ƙwayar zarra na ilimin manzo Allah aka ɗora musu sa narke yanzu yanzu nan malam. Shugaba shine kan lamari. Shugaba shine shugaban komai. A gurin Allah shugaba shine sirrin komai malam. Nan Allah ya tattare komai ya bashi dan mashi'arsa dan ƙarfinsa. Kuma ka ce to abin yayi maka gingirin a kanka, to ina ruwan Allah da wannan abun? Wannan matsalar ka ce ta zami. Isa dan ƙarfin mukaminsa shi kadai ne zaka ji Allah yana cewa idan nayi kaza shugaban halitta shi ma yi wannan abun, to sai a yi kaza kuma.
Wala wannahum radu ma atahumullahu, sai ke wa rasuluhu, wa qalu hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi. Allah ce ƙara ka ce wa rasuluhu, ka ce sayyidul wujudi shi ma ya baku daga falalarsa.
الله.
Mallam sai ka ga mutane sun fita daga hayyacinsu. To Allah ne ya faɗa. In kuma Allah za ka yi wa gyara, to wai kai ka kishin tauhidi kake, Allah ne ya faɗa ya ce sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, kuma ba guri ɗaya ba, ba guri biyu ba ko wa istaqulu lillazi an'ama Allahu alaihi. Allah ya ce wa an'amta alaihi, wanda ne masa ni'ima kai ma kai masa ni'ima ya Rasulullah. Wannan shugaba kenan malam. Ba kuma da wawi ma na adafi ake yi. Wa iz taqulu lillazi an'ama Allahu alaihi, bai ce summa an'amta alaihi ba, wa an'amta alaihi amsik alayka zawjak. Wannan shugaba kenan malam. To saboda haka duk wanda ya taba annabawa, ya musu, ya jefa musu magana, to wancan hukunci da aka faɗa za a yi wa mutum, to irin hukuncin da mutum ya jefa harshensa akan shugaba ne, shi ma kashe shi za a yi. Me yasa? Saboda sun fi kowa kusa da shugaba su wayannan anbiya'un nan. Malam, mu kaga mutane wagai ruhum kawai Allah ya bazo su duniya ne, su ga kansu zo duniyan ma sai da Ubangiji ya tara su. Wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina, kaji fa, lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Su da su akai wannan zaman, kai ba yi wannan zama da kai ba. Su suka fi gane shugaba, sun fi kowa sanin annabi, da haka sun fi kowa kuma matsayi a gun Allah. To haka kai ma in ka matsa da kyau ka kusanci annabi da girmamawa da salati da ta'azimi, to zaka ga matsayin da zaka samu. Wanda bai kai ka a wannan nahiyar ba, ka fi shi matsayi a gun Allah. Ƙwarai.
على مساق ما قدمناه.
A bisa makorar abin da muka gabatar da shi.
قال الله تعالى:
Allah maɗaukakin sarki ya ce,
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله.
ka gani, innal ladzina yakfuruna billahi, kaga wa'inda suka kafirce da Allah, sai Allah ya ce wa rusulihi, da manzanninsa. Wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi, kuma suke so su raba tsakanin Allah da manzanninsa. To haka Ubangiji, to kaji a nan Allah ya ce kar a raba tsakaninsu. Kar a raba su. Annabawa da'ira ce, da'irar zaka duba mai matsayinta da mukaminta, cewa babu irinsu a gurin Allah. Su ne tsarkaka, maɗaukaka, masu cikakken matsayi a gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
الآية.
Karanci aya har ta.
وقال تعالى:
Allah maɗaukakin sarki ya ce,
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم.
ka gaya musu ku ce mun imani da Allah, mun imani da abin da aka saukar zuwa gare mu.
الآية.
Sai kuma Allah ya ce ku ce kuma kun yi imani da abin da aka saukar zuwa ga Annabi Ibrahim. Ka gani, to mu musulmai din mun yarda da su. Su ne dai ba su yarda da mu ba, ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da manzon Allah ba. Wanda duk bai yarda da manzon Allah ba, duk lamarinsa ya ruguje gaba ɗaya. Komai kusancinsa da Allah ya rushe. Ne manzon Allah, annabawa ma ya sun yarda da shi sannan za su zama annabawa. Ƙwarai.
إلى قوله لا نفرق بين أحد منهم.
Har zuwa faɗinsa da yake cewa ba ma rabawa tsakanin ɗaya daga cikinsu.
وقال: كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله.
Ya ce, to kaga dai duk wannan ayoyi suna magana ne akan cewa su annabawa kar a raba tsakaninsu. Haka kowace da'ira in ka zo, to haƙƙin wannan da'irar waɗanda suka resantu a cikinta kar ka raba su.
نعم نعم.
Haka da'irar waliyai duka masu girma ne, masu matsayi ne, masu muƙami ne. Ka duba dai Shehu Ibrahim yana cewa fa Musa wa Ibrahimu ma'a najlu Maryamin lahum rutubatun Wal kullu amnun li khaifi. Kaji duk yabon annabawa fa yake a nan. Fa Musa, annabi Musa, wa Isa, da kuma wa Ibrahimu, da annabi Ibrahimu, ma'ana jil Maryamin, tare da dan sayyida Maryam, annabin Isa kenan. Shau ya ce lahum rutubatun, kowanne yana da babban martaba, yana da babban mukami. Wal kullu amnun li khaifin, kuma kowanne amincin mai tsoro ne. Duk a jama'ar su wanda duk ya bi shi yabo suka bi wa'annan annabawa sa aminta a gurin Allah. Ya shewa ya ce walakin na malmukutaru, to sai dai fa zababben bawa arfa'u mansiba. Eh ce wallahi tallahi ba in an faɗi shi to ba a faɗa kowa kuma. Wahum kulluhum gurrun saratun ajillatun, ya ce dukkaninsu masu haske ne, saratun dukkaninsu shugabanni ne, ajillatun dukkaninsu masu kasitaccen mukami ne. Sai ce wa makabun Abdullahi, amma fan kace dan Abdullahi kai shiru da bakinka. Kare dole sai an yi haka. Nan abu ne da Allah ya girmama shi malam, girmama wadda ta fi ƙarfin hankalin mai ganewa. Haka kuma Allah yake so malam, haka alƙur'ani ya cika tab da ambatan shugaba.
قال مالك في كتاب ابن حبيب ومحمد.
Imamu Maliku ya faɗa a cikin littafin ɗan Habibu da Muhammadu ɗan Mawazu.
وقال ابن القاسم وابن الماجشون.
Ibn al-Qasim da Ibn al-Majishun suka ce,
وابن عبد الحكم وأصبغ.
Da kuma Ibn Abdul Hakam da kuma Asbagu Da Suhununu.
وسحنون. في من شتم الأنبياء أو أحدا منهم.
Suka ce duk wanda ya saki harshensa ga annabawa ko ya saki harshensa ga ɗaya daga cikin annabawa, Ko kuma ya tauye darajar ɗaya daga cikin annabawa,
أو تنقصه. قتل ولن يستتب.
A kashe shi kar ma a ce ya tuba.
ومن سبهم من أهل الذمة.
A duk wanda kuma ya zagi ɗaya daga cikin annabawa daga kafiran amana, A kashe shi.
قتل. إلا أن يسلم.
Sai dai in ya musulunta. In ya zagi ɗaya daga cikin annabawa, kaji yadda hukunci yake. Idan kafirin amana sai ya saki harshensa ya jefa magana, bakan magana ga ɗaya daga cikin annabawa, to a kashe shi. Amma da an zo za a kashe shi ya ce ya musulunta, sai a ƙyale shi. Inda wannan ba zai yiwu ba a da'irar shugabanmu ne. Idan kafirin amana ya jefa magana ga shugaba, to shi kenan za a kashe shi, ko ya musulunta ko bai musulunta ba sai an kashe shi. Ba ma maganar ma ka musulunta babu ita. Dama musulmu ba zaman lafiya kenan ba. To ta ina za a zauna da Allah lafiya an taba annabi? Ba za a zauna lafiya da shi ba.
وروى سحنون عن ابن القاسم.
Suhunun ya rawaito daga Ibn al-Qasimi.
من سب الأنبياء من اليهود والنصارى بغير الوجه الذي به كفر.
Wanda duk ya zagi annabawa daga cikin Yahudawa da Nasara ba ta fuskar da suka kafirta da ita ba,
فاضرب عنقه إلا أن يسلم.
To a sare masa wuyansa, sai dai idan ya musulunta sai a ƙyale shi.
وقد تقدم الخلاف في هذا الأصل.
Kaga saɓani ya tabbata a cikin wannan asali ya gabata.
وقال القاضي بقرطبة سعيد بن سليمان.
Alƙali na Ƙurɗuba Sa'idu ɗan Sulaimana ya faɗa
في بعض أجوبته.
A shashin jawabobin da yake yi.
من سب الله وملائكته قتل.
Duk wanda ya dangana bakan magana ga Allah da mala'ikunsa a kashe shi.
وقال سحنون.
Malam Suhununu ya ce,
من شتم ملكا من الملائكة فعليه القتل.
Wanda duk ya zagi ɗaya daga cikin mala'iku to shi ma a kashe shi.
وفي النوادر عن مالك.
Ya zo a cikin Nawadiru daga Imamu Maliku.
في من قال.
A cikin wanda ya ce,
إن جبريل أخطأ بالوحي وإنما كان النبي علي بن أبي طالب استتيبا.
To duk mutumin da ya ce a mala'ika Jibrilu ya yi kuskure wajen kawo wahayi. A asali annabin da aka ce a zo gurinsa shine Sayyidina Ali.
Yan gurabiya ne suke faɗa haka. Yan hankaka sunan su kenan. Daga cikin Shi'a.
استجيب.
To a nan faɗin yan gurabiya kenan daga cikin Rafidawa.
سموا بذلك لقولهم كان النبي صلى الله عليه وسلم أشبه بعلي من الغراب بالغراب.
Suka ce su waɗannan mutanen sai suka ce dalilin da yasa aka ambace su da yan hankaka, yan gurabiya, suka ce saboda shugaba sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Ali wato suna kamanceceniya da juna, kamar yadda hankaka da hankaka suke kama da junansu. Kaga hankaka ne duk irinsu ɗaya, ba za in wani ya tashi wani ya sauka ba za ka bambance wanne ne na ɗazu wanne ne na yanzu ba. To su a gurinsu suka ce haka shugaba yake sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Ali. To shi kuwa abin kaga wayannan sun ƙaryata abubuwan da yake ma'arufi abin sani. Shugaba sallallahu alaihi wasallama kaga da irin sufofinsa ko?
صلى الله عليه وسلم.
Sayyidina Ali ma tarihi ya faɗi sufofinsa. To su wannan wani zance kawai suke yi na abin da ya shafi son zuciyarsu. Sayyidina Ali an faɗi siffofinsa, an faɗi siffofin Sayyidina Ali, wanda ɗan uwan shugaba ne malam, wanda ya samu martaba da wannan sa bai same ta ba. Shi ya zauna da manzon Allah fa, shugaba ne ya ɗauke shi ya rene shi tun tasowarsa. Ilimin da Sayyidina Ali ke da shi sai Allah, sai Allah, kuma duk a gurin shugaba ya samu wannan hasken sanin Allah. Allah ya ajiye shi a ɗakinsa. Ka gani. To sai kuma ga siffofinsa an faɗe shi. Dukkan ka bi tarihi za ka ji irin yadda siffofin shugabanmu Imamu Ali ke. Za ka ji duk yadda aka faɗe shi. Shugaba kuma ka ji da yadda aka faɗe shi shi ma. Shi ne azharar launi. Da aja, anjala, ashkala, ahadabal ashfari, ablaja, azajja, akana, mudawwaral waje. Duk wannan kwatancen da suka yi, da aka zo gaba aka ƙara tambaye sai suka ce a wancan na da ne. Amma dai yanzu kawai ka ce lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu. Ka ce kawai ba a taɓa yin irinsa ba, haka kawai zaka ce. Iya inda zaka tsaya kenan. Amma magana ka dinga cewa gu kaza a jikinsa kaza ne. Yace mu da muka gan shi tuni ya riga ya wuce wannan gurin. Sallallahu alaihi wasallam. Ƙara masa tsira da aminci. Allah akbar.
وقال أبو حنيفة وأصحابه
Sayyidina Abu Hanifa da sahabbansa suka ce
على أصلهم
a bisa asalinsu
من كذب بأحد من الأنبياء أو تنقص أحدا منهم
duk wanda ya ƙaryata ɗaya daga cikin annabawa ko kuma ya tauye darajar ɗaya daga cikinsu ko kuma ya tawaye ya ce ba ruwansa da annabi kaza, da wannan ya yarda.
أو برئ منهم فهو مرتد. وقال أبو الحسن القابسي
Abul Hasan al-Qabisi ya ce
في الذي قال لآخر كأنه وجه مالك الغضبان.
a cikin mutumin da suna magana sai ya ga wani abokinsa haka suna magana, sai ya ga wani ya turbune fuskarsa, sai ya ce ka annahu wajhu malikin al-ghadban. Ya ce yanzu wannan fuska yake ce fuskan Maluku, dan an ce da kai Maluku yana gadon wutar jahannama haka fuskarsa take. To sai ya kwatanta shi da wannan. An ce mai tsananin fushin nan.
لو عرف أنه قصد ذم الملك قتل.
Da za a gano cewa wato jefa magana yake so ya yi ga wannan mala'ika, kashe shi za a yi. Kaga dai ai a magana an faɗi cewa shi Maluku mai gadon wuta. To wanda yake gadon wuta dama ina shi ina wani fara'a ko wani walwala. A shashin maganganu da ake faɗa, shashin ruwayoyi, ba ce ake bai taɓa dariya ma bai taɓa yi ba, murmushi ma bai taɓa yi ba. Sai ranar da ya ga shugaba za shi Isra'i, a ran nan ne ya murmushi ya girmama shugaba. To kaga sai a ce eh to ai dama mai gadon wuta haka ya kamata ya zama, mai gadon aljanna kuma shi ya zama mai sakin fuska da zuwanu. To kaga haka ne. To amma sai a ce to manufarsa da ya faɗi wannan kalmar ta yaya take?
To ka gani, to ba wai mujarradin a ce ka faɗi abu kuma wannan abun kana da dogaro a kansa da gaskiya, ina sai kuma a duba a ga wace niyya ce ta sa ka faɗa abu. Niyya ta raini ce ta sa ka faɗa ko kuwa haka ne.
قال القاضي أبو الفضل.
Alƙali baban faɗin da Allah ya faɗa daga cikin annabawa, mutum ya saki harshensa ga ɗaya daga cikinsa ya kashe shi za a yi.
ممن نص الله عليه في كتابه.
Na daga waɗanda Ubangiji ya nassanta a kansu a cikin littafinsa.
أو حققنا علمه بالخبر المتواتر.
Ko kuma muka tabbatar da cewa annabi ne ko mala'ika ne da hadisi mutawatiri.
والمشتهر المتفق عليه بالإجماع.
Da kuma hadisi wanda ya shuhura wanda aka haɗu a kansa ta hanyar ijma'i.
القائد.
Wanda yake ijma'i yanke.
كجبريل.
Kamar mala'ika Jibrilu.
وميكائيل.
Kaga mala'ika Mika'ilu.
ومالك.
Da ma da Allah ba ya faɗe su a Qur'ani ba, wa nadaw ya maliku liqad alaina rabbuka. To kaga ai duk an faɗe su. Mala'ika Jibrilu kuma Allah ya faɗe shi. Man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbik. Mika'ilu ma haka. In kana aduwwan li Jibrila wa Mika'ila. Ko duka Allah ya faɗe su.
وخزنة الجنة.
Da masu gadin aljanna, ai mala'iku ne, Allah ya faɗe su.
وجهنم.
Da kuma masu gadin jahannama su ma an faɗe su.
والزبانية.
Ga jinsin zabaniyawa su ma an faɗe su akan kariyar da Allah ke wa sayyidul wujudi. Annan aka taɓa da ba din shugaba ba, ba za a ji labarin zabaniyawa ba. Abu Jahil ne yace to yau duk ma wannan komai za a yi sai shugaba ya daina wannan kiran da yake. Tunda abin ya zama haka, bari ya je ya kira, bari zai cika cikin garin Maka da samari marasa gemu ƙarfafa, da kuma za a ba su dawaki masu gajeren gashi wanda suke ƙarfafan dokuna, yace zai je ɗebo hayarsu ya kawo su idan Qurayshawa ba su iya komai ba. Allah ya ce balle da unadiyahu, gaya masa shugaba abinda nake buƙata yanzu, shi wannan Abu Jahil ya je kira wayannan mutane. Yace ka gaya masa abinda kawai za a yi so nake je kirawo waɗannan shubbanan murdan wa khailan jurdan ya kawo su. Allah haka ya gaya wa shugaba, yace a gaya wa, ana shela a gaya wa Abu Jahil da Allah gobe ya je kawo waɗannan, ya je kawo waɗannan dawakin da waɗannan samarin masu ƙarfi don su zo su yi abin da za su yi ga janibin shugaba. Allah ya ce ka gaya masa ni fa na gama shiri na ma gaba ɗaya. To wani shiri kai? Ubangiji ya ce na halitta jinsin wasu mala'iku yau ɗin nan, sunansu zabaniyatu, na tanaje su, na shirya su, abinda kawai nake jira shi ma ya taho da nasa. Ji Allah. Shugaba fa yake wa wannan aikin fa. Shi ba a taba jin sunan wannan jinsin mala'ikun ba sai a ran nan. Wannan su dogarawan manzon Allah ne kurum. Allah kara masa tsira da aminci. Yake falyadu unadiyahu sanadu zabaniya, zan kirawo zabaniyatu.
وحملة العرش المذكورين في القرآن.
Da kuma madaukaka al'arshi, hamalatul arshi ba, almazkuri na waɗanda Allah ya faɗe su duk waɗannan tun daga kan Jibrila da Mika'ila da Maliku da khazanatul jannati da khazanatul jahannama da zabaniyatu da hamalatul arshi, wannan Qur'ani ya faɗe su a cikin ayoyi daban-daban.
من الملائكة.
Na daga mala'iku.
ومن سمي فيه من الأنبياء.
Da kuma waɗanda aka ambace su daga cikin annabawa.
وكأزرائيل وإسرافيل.
To kuma idan aka dawo kaman Azra'ilu, kaga Allah bai faɗe shi a Qur'ani ba. Malakul maut dai Allah ya ce. Amma da zaka bincike Qur'ani baka taɓa jin an ce Azra'ilu ba. Eh, sai dai ya ce qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum. Kaga malakul maut Allah ya ce. To amma sunansa Azra'ilu to ba Qur'ani aka ji ba. Eh, sai a dawo kuma cikin hadisai a ji kuma yaya aka faɗi wannan mala'ika.
وإسرافيل.
Da Israfilu shi ma ba faɗe shi ba.
ورضوان.
Da mala'ika Ridwanu mai gadin aljanna.
والحفظة.
Da kuma hafazatu. Allah diya duk waɗannan an faɗe su amma ba a faɗi sunansu ba.
ومنكر ونكير
Da munkaru da nakiru duk kaga ba faɗi sunansu. Kaɗan an ce a ƙur'ani an ce da mala'ika munkaru da nakiru.
المتفق على قبول الخبر بهما.
Amma su waɗannan an ittifaki a bisa a hadisan annabi aka same su.
فأما من لم تثبت الأخبار بتعيينه.
Amma kuma waɗanda hadisai ba su tabbata da ayyana cewa haƙiƙaninsu ba.
ولا وقع الإجماع على كونه من الملائكة أو الأنبياء.
Kuma sannan ijma'i bai tabbata ba bisa kasancewarsu daga cikin mala'iku ko daga cikin annabawa.
كهاروت وماروت في الملائكة.
Kaman Haruta da Maruta, kaga Allah ya faɗa Haruta da Maruta, amma annabawa ne ba faɗa ba. To.
والخدر ولقمان وذو القرنين.
Kaga Allah ya faɗi Khadiru, ya faɗi Luqman, ya faɗi Zulqarnaini,
ومريم وآسية.
Ya faɗi Nana Maryamu, ya faɗi Asiya.
وخالد بن سنان المذكور أنه نبي أهل الرس.
Da kuma wanda aka faɗa a hadisi cewa Khalid ɗan Sinanu shine annabi wanda yake tsakanin Annabi Isa da shugaba sallallahu alaihi wasallama. To duk waɗannan ba a da yaƙini tabbatacce akan cewa annabawa ne ko ba annabawa ba ne. Kamar Hadiru ana ta saɓanin annabi ne ko ba annabi ba ne. Zulƙarnaini Allah ya faɗe shi amma ba a yi maganar annabi ba ne ko ba annabi ba ne.
وزرادشت الذي تدعي المجوس والمورخون نبوته.
Da kuma Zaradushta wanda majusu suke da'awar annabinsu ne, da malaman tarihi suna cewa shi ma annabi ne, Zaradushta.
فليس الحكم في سابهم والكافر بهم كالحكم في من قدمناه.
To ba hukunci a cikinsu bai zamo kamar hukunci ga wanda ya ainihin wato ya jefa magana ga janibin annabawa waɗanda Alƙur'ani ya tabbata cewa annabawa ne. To su hukunci a cikin waɗannan ba irin wancan hukuncin ba ne.
إذ لم تثبت لهم تلك الحرمة.
Domin wannan alfarma bata tabbata a gare su ba.
ولكن يزجر من تنقصهم وآذاهم.
Sai dai ana za a tsoratar da duk wanda ya tauye darajarsu ko ya cutar da su.
ويؤدب بقدر حال المقول فيه.
Sannan za a yi musu ladabi gwargwadon halin abin da suka faɗa ɗin a kansu.
لا سيما من عرفت صديقيته وفضله.
Musamman wanda aka san siddiƙancinsu kamar Sayyida Maryam, da wanda aka san fadlahu, aka san falalarsa irin su Khadir alaihi salam.
منهم.
Daga cikinsu irin su suna na Asiyatu, da Allah ya faɗi darajarsu da matsayinsu. Ka duba Asiyatu. To kaga duk sun Allah ya faɗi darajojinsu, to mutum ya sake ya jefa musu magana sai a kama shi a ɗauko maganar a duba a ga irinta.
وإن لم تثبت نبوته.
Ko da ku annabtarsa bata tabbata ba.
وأما إنكار نبوتهم أو كون الآخر من الملائكة.
Amma inkarin annabta irin waɗannan mutane ko kasancewar irin waɗancan mala'iku cewa ba mala'iku ba ne.
فإن كان المتكلم في ذلك من أهل العلم.
Idan mai magana a cikin hakan ya kasance daga ma'abota ilimi ne.
فلا حرج لاختلاف العلماء في ذلك.
Babu laifi saboda sabanin malamai a cikin wancananka.
وإن كان من عوام الناس.
Amma idan ya kasance daga cikin ammawan mutane,
زجر عن الخوض في مثل هذا.
sai a kamo shi a mai tsawa kar ya kuma irin wannan magana.
فإن عاد أدب.
Idan ya sake a masa ladabi.
إذ ليس لهم الكلام في مثل هذا.
Domin ammawa ba a yadda su dinga magana a irin cikin irin wancananka ba. A cikin irin waɗannan da ba a tabbatar da annabawa ne ko ba annabawa ba ne. Ba a yadda su kansu ka ɗauke su ku dinga tattaunawa a matsayin ku ko mutanen gari kurin kuna yau tattauna irin wannan. To malam ya kuma inda aka tabbatar annabawa ne, Kaga an hana wannan ƙofa. To ya kuma shugaba kuma? Ya kuma shugaba? Kakka yadda ana zaman majalisa ka ɗauko maganar shugaba malam. Kai ladabi tsakaninka da shi, halarar tsarki ce kawai. Ka tafi ka ɗauki carbi ka kama masa salati, hudurinsa izo maka, hawayenka izuba, ka dinga jinsa a dukkan kiftawa ganinka. To nan shine magana malam. Amma a cikin kasuwa, a cikin mazauni, a cikin haka kawai ka ɗauko ka dinga, waye ce ana yin haka? Ba yi wa shugaba ladabi ba. Haka kurin ka ɗauko shi a dinga zancensa a majalisin hira, ba a yi. Saboda ladabi, musamman idan an mawa mutane ne, ba majalisin ilimi ba ne, ba komai ba. To ladabi ake wa shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kaji ma waɗanda ba annabawa ba, waɗanda ba a tabbatar da annabtarsu ba, ana cewa ka kame harshenka, kar ka dinga ɗauko maganganunsu don kar a jefa musu rashin ladabi. To ya kuma janibin annabi sallallahu alaihi wasallam?
نعم. إذ نعم، وقد كره السلف الكلام في مثل هذا مما ليس تحته عمل.
To kuma magabatan ƙwarai sun kyamaci a yi magana a cikin irin misalin waɗannan, a cikin abin da babu wani amfani a cikin in an yi maganar.
لأهل العلم.
Ga ma'abota ilimi ma ba a yadda kai kanka mai ilimin ka je ka ɗaɗɗago wata mas'alar da sam ba za ta haifar da wata mas'ala kyakkyawa ba. An hana ka.
فكيف للعامة؟
To ya ammawa kuma za a ce su zo su ɗauko sha'anin shugaba a yi ta daƙuma maganan nan, a yi ta abubuwa iri-iri malam. Nan fa alƙali iya ce, walau ka ɗauko surar Yusufa da ƙissar annabi Yusufa ka karanta wa mata, aka ce ka yi haƙuri kaka yi. Saboda tsoron kar wani haɗiri ki dinga yawo a zuciyar su matan. Kaka yi, tunda mata ne aka ce kaka ɗauko irin wannan magana ta kyan annabi Yusufa da kyansa da abin da ya faru tsakaninsa da Zaliha ɗin nan da menene, don gudun zuciyarsu ka ta je ta dinga raya wani abu. To me yasa mutane yau duk ba sa gane wannan abubuwa? Sai kurin a ce wai karatu ake yi. Wallahi ba wani karatu da ake yi. Sharri ne kawai, bala'i ne kawai da Allah ya wajabta wa waɗansu dole ya sun hau kan wannan tayin hankalin. Allah ya kiyaye mu. Je.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وألم أن من استخف بالقرآن
Ka sani duk wanda ya wulaƙanta alqur'ani to kuma To nan ma dai duk kariya ce ga shugaba.
أو المصحف.
Gaba da baya komai na shugaba sai an kula da shi ba. Malam. Bisa Allah nan gurin alkali ya ce to ga fasali. An gama da maganar annabawa ƴan uwansa da maganar mala'iku da maganar, to yanzu kuma shi ya zo da Qur'ani. To ya ya kamata mutane su kasance tare da Alqur'ani?
أو المصحف.
Ko kuma mushafi, wanda i wulaƙanta Alqur'ani ko mushafi. Mu kiyaye wannan abubuwan guda biyu. Alqur'ani manzo Allah ne zo da shi. To kar a wulaƙanta shi ko mushafi.
أو بشيء منه.
Ko kuma wulakanci ga wani abu daga cikin Alqur'ani, ko falle ɗaya ne.
أو سبهما.
Ko kuma ya zagi Alqur'ani ko ya zagi mushafi.
أو جحده.
Ko kuma ya jayayya da Alqur'ani.
أو حرفا منه أو آية.
Ko harafi ɗaya ko aya ɗaya daga Alqur'ani.
أو كذب به أو بشيء منه.
Ko ya ƙaryata Alqur'ani ko ya ƙaryata wani abu a cikin Qur'ani.
أو كذب بشيء مما صرح به فيه.
Ko kuma ya ƙaryata da wani abu guda ɗaya wanda aka tabbatar yana cikin Qur'ani.
من حكم أو خبر.
Ko na hukunci ko na labari.
أو أثبت ما نفاه.
Ko mutum ya je ya tabbatar da abin da Ƙur'ani ya kore. Ƙur'ani ya ce ba kaza, shi kuma wani ya ce da akwai kaza. Wannan kaga sai istighfari ma. Domin shi Ƙur'ani dai shi littafin Allah ne, zancen Allah ne, manzo Allah ne ya zo da shi, kuma duk mu'ujizozin shugaba ba kamar Ƙur'ani. Ƙur'ani shine kan gaba, duk duniya ba mu da kamar Ƙur'ani. Yasa ta kan wannan ya kamata 'yan uwa kowa ya yi ƙoƙari ‘ya'yansa ya sa sa Ƙur'ani, ‘ya'yansa ya sa sa Ƙur'ani, makarantun Alƙur'ani a ci gaba da ƙarfafa musu gwiwa, makarantun Alƙur'ani da malaman Ƙur'ani a taimaka musu, a taimaka musu, saboda ba mu da kama Alƙur'ani. Mai Ƙur'ani shine kan gaba, kuma shine mu'ujizan manzan Allah wacce take tabbatacciya.
أو نفى ما أثبته.
Ko kuma mutum ya kore abin da Alƙur'ani ya tabbatar da shi, ce to ina ai shi Ƙur'ani ba gyara a cikinsa, zancen Allah ne. An je wani conference na duniya, ke taron an taru da musulmai da waɗanda ma ba musulmai ba, duk dai ma'abota bincike da to an wani malami ya gabatar da takarda, sai wani ya tashi daga cikin wanda ba musulmai ba ya ce kullum musulmai cewa suke wai Ƙur'ani ba gyara a ciki, kullum abin da suke faɗa kenan. Yace to yau ya ga gyara a cikin Alƙur'ani, kuma zai gaya wa duniya tunda taro ne na duniya yanzu, ba abin da za a yi kawai musulmi su gyara wannan gurin, amma da gyara a Ƙur'ani. To menene gyaran? Ya ce Allah ne ya faɗa, ya ce ma ja'alallahu lirajulin min qalbayni fi jawfi. Allah bai sa wa duk wani ɗa namiji zuciya biyu a ƙirjinsa ba, zuciya ɗaya ce da kowa. To sai ce me yasa Allah zai ce lirajulin? Ita mace zuciya biyu ce da ita, da aka ware namiji kurin aka ce shi zuciya biyu ba shi da zuciya biyu, to mace ma zuciya ɗaya ce da ita. Ya kai Ƙur'ani ya kasa haɗe mace da namiji a gurin? Ya kamata ya a cire rajulin ɗin nan, saboda ka ce ma ja'ala Allahu lirajulin, to ai kaga an cire mace, to ita ma macen dai zuciya ɗaya ce da ita. To me yasa Qur'ani zai faɗa ka a cire kalmar rajulu a sa kalmar bashar? Basharu ita ce za ta haɗe da namijin da macen. Can ko musulmi suna da wani bayani yanzu su a zo a yi masa bayani ya gamsu.
الله.
Daga cikin malamai sai ya tashi, shi wanda ya gabatar da takardar sai ya miƙe ya ce za a ba shi ansa. Ya ce ba yadda za a yi ƙur'ani ya ce ma ja'alallahu li basharin, dole li rajulin za a ce, saboda an sani cewa namiji zuciya ɗaya ce da shi, mace ma zuciya ɗaya ce da ita, amma akwai sanda za a wayi gari a cikin mace ba zuciya ɗaya ba ce, zuciya biyu ce. Yace in ta ɗau ciki ta ɗau ciki, to an bincika za a ga da zuciyarta ne da zuciyar yar da ta haihu za ta haihu.
الله.
Yace ta yiwu ma a ce ma in ƴan tagwaye ne zuciya uku ce a cikin nata. To shi ko Allah sai ya ce a namiji ne wanda tun daga farkon halitta har a tashi alkiyama ba wani lokaci da za a buɗe cikinsa a ga zuciya biyu, sai mace ita ce wata rana an buɗe cikinta, to ai ga wata zuciyar nan a cikin cikin nata. Sai ya kake ji? Sai ya ce na musulunta,
الله.
ya bani kalmar shahada. Shikenan. Ai ba gyara Qur'ani mala, babu. Ai ba magana gyara ba ma, a gama fahimtar sama har a busa ƙaho ba za a gama fahimtar sama. Ita gaskiyar ta zace ma ta fi ƙarfin ɗan adam yayi ya haɗa da ita gaba ɗaya. To mu je.
نعم. على علم منه بذلك.
A bisa cewa ya san cewa Alƙur'ani, yanzu ka duba sararin sama mala, yadda Ƙur'ani yake bayanin sararin sama filla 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 filla, daki daki mala, yadda za ka ji likita ya ɗauki Alƙur'ani kalma ɗaya ta hautsi namar hankali kaga ya shiga addinin musulunci. Walaƙar khalaqanal insana Min sulalatin min din summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. To wani likita ya ce da Allah ya ce fi qararin makin ɗin nan, ya siffanta mahaifa da qararin makin, ya ce wallahi wannan sai Allah ne zai wannan wasu. Dai ba Allah ba wanda ya san a siffanta mahaifa da matabbacin dan da zai shiga cikin mahaifa a bata wannan siffa qararin makin, ya ce sai dai wanda yi ta ne zai iya baka wannan bayani. To ka gani. To haka guri-guri a cikin ilimin rayuwa, ilimin shugabanci, ilimin siyasa, ilimin tsirrai, ilimin komai gashi nan. Ubangiji, ilimin duwatsu da kalolinsu da irin yadda suke, da ilimin ƙasa, da ilimin kogi, da ilimin sararin sama, da ilimin tashin jirage, da ilimin komai ina cikin Ƙur'ani. Mazalla ne zo da shi. Don
أو شك في شيء من ذلك
ko ya kokonto a cikin wani abu ɗaya a cikin wannan, a cikin wancananka.
وهو كافر عند أهل العلم بإجماع.
To kafiri ne nan ga mabota ilimi ga ijma'i.
قال الله تعالى:
Allah maɗaukakin sarki ya faɗa,
وإنه لكتاب عزيز
Allah ya ce shi ƙur'ani littafi ne mabuwayi. Ƙwarai kuma mabuwayi ne malam. Ba zai gani ba wallahi. Shugaba ne zo da shi. Daga nan za ka san darajar manzo Allah malam. Allah ne ya faɗa na kitabun azizun, littafi ne mai buwaya. Ba ɗan adam ɗin da ya sai ya bugi ƙirji ya ce duk ilimin da yake cikin ƙur'ani ya san shi. A babu.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Sannan kuma ƙarya ba ta zai kewa ƙur'ani ta gabansa ko ta bayansa, domin saukarwa ce daga mai hikima wanda yake abin yabo.
حدثنا الفقيه وأبو الوليد هشام بن أحمد رحمه الله حدثنا أبو علي حدثنا ابن عبد البر حدثنا ابن عبد المؤمن حدثنا ابن داسة حدثنا أبو داود حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا يزيد بن هارون حدثنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم
Daga Abu Huraira shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce
قال: المراء في القرآن كفر
kokonto a cikin Qur'ani kafirci ne.
تؤول بمعنى الشك وبمعنى الجدال.
An fassara wannan almira'u din da cewa kokonto ko kuma jayayya da Alƙur'ani, wannan kafirci ne.
وعن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم
An karɓo daga ɗan Abbasin daga shugaba sallallahu alaihi wasallama,
من جحد آية من كتاب الله من المسلمين فقد حل ضرب عنقه.
duk wanda ijayayya da aya ɗaya daga littafin Allah daga cikin musulmai, to ainihin wato sare wuyansa ya halatta.
وكذلك إن جحد التوراة والإنجيل
Haka nan ma duk wanda yi musun attaura da injila
وكتب الله المنزلة
da duk littattafan Allah ababen saukarwa, ko ya kafirta da ita, ko ya la'anci ɗaya daga cikinsu, ko ya zagi ɗaya daga ciki, ko ya wulaƙanta ɗaya daga cikinsu, to kafiri ne.
أو كفر بها أو لعنها أو سبها أو استخف بها وهو كافر. وقد أجمع المسلمون
Haƙiƙa musulmai sun haɗu.
أن القرآن المتلو في جميع أقدار الأرض
Kaga alƙur'ani abin karanta wannan a cikin dukkan sasannin ƙasa,
المكتوب في المصحف
wanda aka rubuta shi a cikin mushafi
بأيدي المسلمين
da yake hannun musulmai,
مما جمعه الدفتان
wanda bangwaye guda biyu suka haɗa shi. Wannan dai ƙur'ani dai wanda zaka buɗe bangon dama ka ƙare da bangon na gaba, to shi wannan abin da yake ciki shi ake kira ƙur'ani.
من أول الحمد لله رب العالمين
Wanda farkonsa alhamdulillahi rabbil alamin,
إلى آخر قل أعوذ برب الناس
wanda ya ƙare da qul a'udhu bi rabbin nas, wannan shi ake kira ƙur'ani.
أنه كلام الله ووحيه المنزل على نبيه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Shi zancen Allah ne kuma wahayi ne na Allah wanda aka saukar da shi ga shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Isa Shi yasa shau yakan ce fa inna wujudal mustafa wa kitabahu la akbaru alayin. Fa inna wujudal mustafa wa kitabihi la akbaru alayin. Allah shau ya ce da shugaba da alqur'ani babu wata ni'imar Allah a doron ƙasa kamar wayannan. Alqur'ani hasken yasa zaka ji wani kwatance da Allah yake mai banta ajibi a Qur'ani. Kaga Ubangiji ya ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukfuna min alkitabi wa yafu an kaseer. Sai ya ce mai kuma qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Ga babban haske na nan ya zo muku, ya taho da wani littafi mai bayyanawa. Wane ne nuru ɗin nan? Manzo Allah ne. Manzo Allah shine nuru a nan ayan nan. To kenan can wani guri kuma sai Allah ya ce fallazina amanu bihi, wanda suka yi imani da manzon Allah, wa azzaruhu wa nasaruhu, sai Allah ya ce wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu, sai kuma suka bi hasken da na saukan masa. Yanzu kaga alqur'ani nuru kenan, manzo Allah ma nuru, ba yake nan ba? To sai ya ce to ku taho in kwatanta muku yadda abin yake. Ce Allahu nuru samawati wal ard. Kaji ko? Ya kuma ya ce masalu nurihi. Sai na Jafar Sadiq ya ce nurihi ɗin nan manzo Allah ne. To dai ga nuru guda biyu Allah ya faɗa ko? Ga nuru guda biyu. Allahu nuru samawati wal ard. Masalu nurihi, an samu hasken guda biyu, kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyatin wala garbiyatin yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsasu nar. Sai ya ce me kuma? Nurun ala nur. Kaji bi sun faɗu? To kama Allah yana cewa shugaba Muhammadu da Alƙur'ani nurun ala nur. Sai Allah ya ce yahdillahu li nurihi man yasha'u. To wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas. Allah ya ce ina fa tayi muku hannunka mai sanda fa. Wai ba za ku gane abin da nake nufi ba? To shugaba hasken Allah ne. Yasa a nan sai aka fahimci shi ɗaukan Qur'anin nan da Allah ya ce nurun ala nur, yana gaya wa duniya cewa ɗaukan ƙur'ani sai shugaba Muhammadu, sai wanda ike nuru ne da ike nurun kuma daga Allah, to shine za a ɗora ƙur'ani. Ya sa Allah ya jawo hankalin mu yake cewa lawan zalna hazal qur'ana ala jabalin, duk ƙarfin abu in dai hissi ne ba nuru ba ne ba zai ɗaukansa ba. Ko zan da zan ɗau ƙur'ani in ɗora wa Mount Everest, dutsen da ya fi kowanne girma a duniya, Allah ya ce kaga ya narke yanzu yanzu ya narke. Ke sa tun da shugaba ya ɗauki ƙur'anin nan sai ka ji ya koma yana innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin inda zal arshi makin. Kaji fa da Allah manzo Allah zai ɗauki ƙur'ani, Allah yake siffanta shi da zi quwwatin, yake ƙarfin sa wani duwatsun duniya gaba ɗaya. To sa shugaba wata ma'ana ce mai ƙarfi wanda wallahi bai ba san shi ba. Bai yanzu ubangijin da yake wa shugaba wannan magana, sai na Jafaru Sadiku ya ce da kaje yana cewa ya kadu zai tuhayu dhi'u walau lam tamsasu nar, ya ce abin da fa Allah yake so ya ga ma annabta shugaba tana bayyana ba sai yayi bayanin shi annabi ba ne. Inje sai na Jafaru Sadiku. To yanzu wannan shugaban da yake da waɗannan mashadodi manya-manya, me yasa abubuwa suke hartsune wa mutane da yawa? Eh? Yanzu wannan maganar ta isa in kai ka san sha'anin shugaba ka koma kan wani abu ɗan ƙanƙani kuma ɗan mitsitsi ka ce wai sai ka tabbatar da maganar manzon Allah. Yanzu maganganun da ake ma sun dace da shugaba, sun dace ma da haƙƙinsa. Eh? Allahu akbar. Isa wani lokaci muke ciki Da yawa mutane ga su suna da ido amma a hakika makafi ne. Wallahi tallahi ba sa ganin komai. In dai ba ka ganin janabin manzo Allah da wannan takadisi da wannan kasaita da wannan buwaya, to a gun Allah baka da ko ido ƙwaya ɗaya. Makaho ne kai zalla. Isa kaje na ga fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur.
Allah.
A gurin Allah shi makaho ba wai wanda baya gani ne na fili hakan nan ba. An zuciyar mutum ta makance, Allah a gurin Allah shi makaho ne. Makaho ne. San komai ba. Ne shugaba Allah ya halice shi litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu. To da Allah mutanen zamanin mu a komo kan wannan aya. Ya komo kanta da Allah a tsaya a fahimce ta da kyau. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Kaka yadda ka je gaban Allah baka cika wannan aikin ba, baka tu'azziruhu, baka yi wa tuwaqqiruhu ba. Ka je gun Allah ba ta'aziri ga annabi, ka je gun Allah ba tauƙirin shugaba, to daga nan ko kan sallaka ma ba zai tsallaka ba. Sai ke wannan mai da shi baya, a sa shi a wutar jahannama. Sai an girmama annabi dole, an girmama shi. Kuma wannan gari namu abin da muka gada kenan daga iyayenmu. Garin nan namu na Kano sirrin annabi ne a ciki. Ya kafu ne da yi wa shugaba hidima. Ya gamu ne, ya kafu ne da ƙarfin gargajiyar da aka ɗauka ta ƙaunar manzan Allah, wacce take haƙiƙanin mahabba, wacce babu maganar wai ka nemo wata hujja a ciki. Ina maganar wata hujja bayan manzan Allah ya bayyana? Ai annabi shine hujjar ayi malam. Shine hujjar. Hujjarsa kuma ƙwaya ɗaya ma'arufiya shine Allah ya halicce shi ne dan a girmama shi.
Na'am.
Duk abin da ka kawo komun ƙarfinsa komun bayyanarsa, in muka duba muka ga ba girmama annabi a ciki, to ka ɗau abin ka kai tafiya ka da abin ka. A nan ma ba za ka ajiye mana shi ba. Kai za ka ɗau abin ka can ka tafi da shi, kuma muna neman tsari da wannan karatun. Ƙwarai. Balle ma kuma babu wani layi ƙwallo ɗaya tak in dai karatu ne karɓaɓɓe a gurin Allah wanda akwai tawayar annaba ciki. Babu shi. In aka samu haka to akwai ayoyin da za a ce to a gogoge sa Qur'ani. To kako ba za a goge ba. Walillahi al-izzatu. Manzo Allah fa azizu ne fa. Ya ɗauko kitabun azizun kuma. Domin yasa ake so a yi mawasa kuma? Allah kiyaye mu. Allah kiyaye mu. A koma kan da'ira ta san manzo Allah. A koma da'ira ta yawan girmama annabi. Ka dinga jin annabi a zuciyarka. Ka dinga girmama shi. Ka dinga san sa. Duk Qur'ani zancen annabi yake yi. Zancen shugaba yake yi. Bayanin sa yake yi. Gaskiyar sa yake faɗa. Sai mai gaskiya ne. Innahu laqawlu rasulin karimin. Allah ne bai faɗa. Rasulin karimin ne ba. In dai ka zo masa da abin da ba karamu ba ka shiga uku. Saboda kayi jayayya da Allah. Ziquwatin kuma inda zal arshi makinin mutsa'in samma amin. Duk Allah kai alƙaliyar ma suka ce a'a, ai wayannan sufofin ma na hadimin annabi ne. Sufofin Jibril ne. Za mu karanta a shafa mun dawo. Siffofin mala'ika Jibrilu ne, tunda shi Allah ya ɗora wa ragamar yin hidima ikai ikomo ikai ikomo. To shikenan wannan hidimar da yake yi, Allah ya ce yanzu shine rasulun karimin ziqu watan inda zal arshi makin. To ubangidan nasa shugaba ya yake? Allah alaihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da amana. Allah ƙara mana sansa. Mallam mu shi Allah harazimi, Allah saka mada alkhairi.
Halifa, Allah taimaka masa, Allah ya masa jan gora, Allah ƙara masa luɗufi. Wannan zawiya ta mu, Allah ya mata albarka, Allah ɗauke mata dukkan damuwa. Allah, dukkanin guraren da ake hidimar karatun sha'anin shugaba, Allah ka ƙarfafi wannan guri, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.